Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Allah ne ya halicce ka, sai ka gode masa mana. Ba ba ka rai da lafiya ba, kana lumfashi. Wani yana son yi lumfashi yanzu, wala kila an sa masa wani hukumi ne ko gas ne yake lumfasawa da shi, kai kuma kana lumfashi yadda kake so. Wani yana son ya yi tafiya, yana can bai iya tafiya, kai kuma kana yin tafiya. Wani yana son ya yi gani, baya gani, kai kuma kana nan kana gani da idonka. Wani yana son ya cin abinci, ta hanyar tiyo ake sanya masa abinci, kai kuma kana ci da bakinka. Kai, kai, da kai nake. Wallahi mu yi hankali da duniya. Duk wanda bai yi hankali da duniya ba, wallahi wata rana sai ya yi kuka a lokacin da ba wanda ya doke shi. A cikin wannan littafi ma mu mai suna Da Abina shine yanzu kamfanin Da Abina sai ya zama shahararre gaba ɗaya. Kamfanin Da Abina yana ci gaba da al'amuransa yau da kullum. Kamfanin Da Abina yana sarrafa abinci irin na wanda ake nomawa. Wannan mutumin sai ya zama waɗanda suke hulɗa da shi ta kut da kut manyan masu kuɗi ne na duniya, da kuma waɗanda aka ce musu bailleurs de fonds, masu waɗansu hannun jari na wasu ƙasashe. Sai zama ana alfahari da shi a cikin ƙasarsu. Sai zama duk abin da ake so na ci irin na gida an kasa nemo sa a wata ƙasa sai dai a wannan kamfani mai suna Da Abina. Yanzu a ran nan sun tafi a wajen Alhaji suka zamna. Sai ce, Alhaji ya ce, "Na'am," in ji Husaini. Ya ce, "Yanzu manajan darakta shine abokina." Sai ce, "Abin kai yayi yawa. Gashi ka ɗauki ƙanwarsa a matsayin mata, kuma ka ɗauke shi." Ya ce, "I, ba ni ne na ɗauke sa ba, halayensa ne suka ɗauke shi." Ya ce, To yaushe ne zai yi aure?" Sai ce, "Baba, ai wannan magana ta ƙare." In ji wa? In ji mai suna Husaini. "Insha Allah zai yi aure nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. Na roƙe ka baba ka bani kwana 3." Ya ce, "An baka." A lokacin nan shikenan ya fita da cikin motarsa shi kaɗai, babu abokinsa tare da shi. Sai ya kira shi a waya, ya ce, "Abokina." Sai ce, "Na'am, kana ina?" Ya ce, "Gani nan kamfani." Sai ce, "To shikenan, zan biya." Saboda shi Husaini yanzu yana a gida. In ka ga tafi kamfani, ya tafi ne ya ga dama. Kyauta, tallafi, yi saboda Allah, gudunmawa don addini. Wannan ya sa Husaini ya fintinkau a cikin al'umma. Idan ka zo bakin gidansa, za ka iske mutane kowa na neman abin da zai zo ya ciyar da iyalansa, kuma Husaini zai bashi, kuma arzikin sai karuwa yake. Wannan yasa yake ta sama wa mutane aikin yi, aikin yi daga ƙarƙashin irin kamfaninsa. Idan kana noman eka 1, sai ya tallafa maka ka je kai noma. Mutane mu koma gona. Wayo baya sai da taba sai in tana da yaji. Masu mu a wannan littafi shi ne, a yau ranar Alhamishi ne, muna iya ƙoƙarinmu mu ba da dama a kan layi. A nan ne za mu dakata. Idan Allah ya sa ranar Litinin muna da rai ba mu mutu ba, za mu zo muku da ragowar tattaran labarin wannan mai suna Da Abina. Ga Da Abina yadda ya ƙare, amma akwai tattare, akwai sauran labari, akwai sauran magana, saboda shi Alhaji Kalto ba mu san yadda za ta ƙarewa a wurinsa ba. Masu mu.
Ba ku ji 'yan iya magana suka ce ba? Tana yiwa kana gaba ka komo baya, tana yiwa kana baya ka koma gaba. Suka ce, wani lokaci kana ganin kai ne kullum kake ji, wata rana sai ka ji kai ne ba kai ba ne. Duk abin da za mu yi, mu sa adalci a cikinsa, kar mu zama masu zalunci. Ko kanka kake zalunta, za ka cutar da kanka, bale wani. O mana, a cikin wannan labari ma usarar mana wannan littafi mai suna Da Abina. Da Abina sunan kamfani ne yanzu. Allah ka samu dace. Bari mu ɗan huta da wannan kiɗa kafin mu zo mu ba ku dama akan layi 97 60 00 95, 97 60 00 95 shine layin da za ku iya kira kai tsaye a cikin wannan shiri.
Labarina ban yi ba, ina ka je baka ji ba, to ɗan tsaya baka yi ba, idan ka tafi ba a yi ba, halinka ne bai yi ba.
Halinka ne bai yi ba.
Mutum da ke mantuwa, da ba shi son cutuwa, mai son yawan karuwa,
mai cuta mai taimakon sa ɗan adam, mai sa yawan damuwa.
Kai kana nan fari, wani kwa yana nan baki.
Mai zuciya ta yi baka, ba ka gane shi kai, tun da ba a shan ruwa. Allah kare na kuka.
Labarina, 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 ban zata zai kai wannan ba.
na kuka. na kuka. na kuka.
Kun ji labarina.
Na kuka.
Labarina, Labarina, Labarina,
na kuka. na kuka. na kuka. Labarina, ban zata zai kai wannan ba. Kun ji labarina.
Masu sauraron shirin Kafarka Mai Gida, bari mu je 97 60 00 95, 97 60 00 95.
Wani na so kamar Zan mutu, shi
Ibrahim mai gyaran wuta irin ta moto, ina maka fatan alheri.
Je ka mutu.
Yana nan a rond-point na Pendore.
Ya kashin rayuwa.
Jamila daga unguwar Kwaratagi, barka da yanzu, sannunki da sauraron shirin Kafarka Mai Gida. Akwai Hadiza wadda take a airport filin jirgi.
Akan yi tafiyar ta
Shirin Kafarka Mai Gida na ga miki gaisuwa ta musamman.
Ya akan yi zaki yana
Aliyu mai lemu da banana, na san da yanzu haka ana nan cikin shagalin sabga da aka yi ta yau ko a Harobanda.
cikin wuta Ba zai yiwu ba. Ya aka yi dabbar da ke bisa
Abubakar Bakurfai allura cikin ruwa sai mai rabo.
Hakan kamar
An ce an tsamo ta, amma dai ni ba ni da tabbas ko ba haka ba.
Ai, hakan kamar bai.
Malam Bulu daga nan zuwa a birnin Difa. Shirin Gafarka Mai Gida bisa mita 89.
Kuɗi idan ka biye alaƙa.
97 60 00 95.
Matsuwa sannan da yiwuwar a cera.
Oui, assalamu alaikum. Lafiya lau, barka da yanzu.
Ya aiki?
Aiki an gode, wace ce?
Mami Shirarsu daga Saga.
To, barka da warhaka, Mami Sho.
Tonton, mun gode da labari, mun gode, Allah ƙara ku.
Amin, amin, Mami Sho Saga.
Allah kare ku gaba da baya.
Daraja Annabi da Alƙur'ani.
Allah ba ku sa'a, Allah kare.
Amin, ya ba mu sa'a mu duka, Mami Sho.
To, mun gode tonton da labari, mun gode da jan kunne.
Merci beaucoup, Allah ya tsare, Allah ya sa gwabza daga nan zuwa Deux Chevaux garaji kana tare da ni. Oui, allô? Allô?